Muka buɗe firji muka ɗan saka ruwa a ciki za mu sha, in ba fiye wata sai dai mu je mu iske ta zuba mana abu a ciki. Wallahi tallahi wani sa'in ba ma sani sai mu sha magani. Don wannan mata ganta da ido lokacin da ta ɗauko magani a cikin jikinta ta zuba mana a cikin ruwa. Da ɗan ƙaramin har cizo nan haka za ta kama wannan ɗan ƙaramin shekara 6 ta ciza, baka ga sawayen haƙoranta ba. Bakinsa nan leɓensa haka ya zo min da shi daga-daga. Jikinsa har bidiyo aka yi min a lokacin nan, jikin shi duk jini, ciwuka ne gaba ɗaya, babu inda babu shi ma inda kaga jikin ƴan uwansa haka shi ma nan ɗan ƙaramin yake. Kwan azabtarwa da ake mata, ga fitsari da ake bata tana sha, an aka yi kashi bakin masai haka za a ce ta je ta wanke bakin masai da hannunta kama haka. To bayan nan kuma baya ga karaya a kafarta da hannunta, yanzu wannan kafarta ta kuma wannan bandejin da aka sa a kafarta, idan aka buɗe koko yanzu idan kuka gani hankalinku sai ya tashi, saboda ga jijiyoyi nan gaba ɗaya a waje, tarɗa har da ƙashi gaba ɗaya gashi nan da a waje. To gashi nan dai kafar.
Bayan ta ne?
Bayan ta wuta ce take sawa a leda fiye wuta take ɗiɗɗiga mata a bayanta. Sai ta ce ta kwanta ta rinka ɗiɗɗiga mata wuta a baya. To da zarar kuma in ta tashi za ta wuce sai ta sa kafa ta murje wannan ciwon, ta take shi da takalmanta ta murje sai ya yi jini. Wani sa'in kuma ta sa itace ta dukan ciwon har sai ya yi face-face da jini. Don hatta kanta ma duk ciwo ne, tsutsa ke fita kanta. Suna cin wannan ciwon na kanta. Wannan kafar tsutsotsi suka rinka ci. Ne na ce maka mai kula. Shi ma yanzu abin tausayi ne, abin a taimaka mai ne. Saboda a halin da yake yana buƙatar taimako. A taimaka mana. Yana buƙata a taimaka mai da addu'a. Ya zama mahaukaci. Ya zama mahaukaci mai duk mutumin da yau yarsa tana ganin asibiti bai taɓa leƙowa ya zo ya ganta ba.
Sorry, ya haƙuri.
Shi ma maraya ne, bai da uwa bai da uba. Mu ne iyayen kanmu, ga zuri'ar da Allah ya ba mu.
Ya taɓa Bai taɓa ya taɓa haihuwa da ita yanzu haka?
mu takwas da shi. Bai taɓa haihuwa da shi ba ita ba. Mazan mu biyar mata uku, yana buƙatar shi ma addu'a da taimako. Don Allah a taimaka wannan bawan Allah saboda 'ya'yanmu. Yayin da Allah mu ne iyayen juna. Ba shi da uwa ba da uba, ni ma haka kuma mun riƙe junan mu amana. Wannan baiwa Allah ita ta zo ta tarwatsa rayuwar mu. Wallahi baka gani ba yanzu haka kogon zama ba mu da shi.
Kuma can da baya kuna da shi ya?
Ba mu da shi, haya yake yi a nan.
To Allah sauƙi.
Dan Allah a taimaka mana ga halin da muke ciki. Yanzu ya ce ba shi ba yarsa tunda ta tona matar shi asiri, kaga ku ai babu hankali a cikin al'amarin nan.
Subhanallah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Maryam.
Waɗannan yara ya kike da suwa?
‘Ya'yana ne.
Menene na gani duka jikinsu?
Eh to, ni gaskiya ba ma tare da mahaifinsu. Sakamakon tun zuwan da muka yi ni da shi garin nan. Duk ɗiyan nan gaba ɗaya nan na haife su su takwas. Na haifi ɗaya Sokoto, na haifi ɗaya Kano, guda shida na haifa a garin Zamfara. To, muna nan muna zaune, mutum ne mai amana. Daidai gwargwado bai da matsala da gidan shi. Gaskiya. Kuma yana son 'ya'yan shi fiye da yadda ba a zato. Mutum ne wanda yake ji da iyalansa. Ni na haifi 'ya'ya amma ya fi ni son 'ya'yan shi. Kuma yana kyautata mana. To, muna nan muna zaune dai muna rayuwar mu dai ta alhamdulillahi. To sai Allah Ubangiji ya haɗa shi da wannan baiwa Allah. To, ya zo muna nan muna nan tun yana dai daga waje gaba ɗaya dai na kasa gane kan bawan Allah nan. To, muna nan muna nan ba mi ƙasa a guya ba, kawai sai da ji ai aure zai yi. To ya riga ya yi auren ya kawo ta cikin gida. Tun da ya kawo ta satin ta ɗaya, ranar da zai da ɗaki na ta ɗaga hankalinta akan cewa wai ina binta da wuƙa ba sa bacci, za a kashe ta, ni ce nake asiri.
To ni kuma ban san komai ba. To daga nan dai abu yayi ta tafiya, yayi ta tafiya. To muddin yana ɗaki na hankalinta sai ya tashi, ta ta shiga da fita, tana zage-zage, tana za ta kashe ni, za ta ɗau mataki, ita sai ta soka min wuƙa, ba ni abu bane. To da zarar ya janyo 'ya'yansa a jiki kuma ko yana tambaya su wani buƙatu haka, shi ma nan sai ta kama cewa ita ya daina mata irin haka a cikin gida, ita sai ta kashe ɗa, ba ni abu bane. To akwai lokacin da na haihuwa ta takwas kenan. Wallahi a lokacin ko suna ba a yi ba. Muna ɗaki a zaune, ya tafi gun aiki, sai ya bugo min waya akan cewa kuna cikin ɗaki ko kun fito? Sai na ce mai muna ɗaka. Ya ce min to ku fa zauna a ɗaki. Na ce mai lafiya? Sai cewa ya min gashi na yanzu take cewa za ta turo 'yan daba su kashe ku, don haka kar ku fito. Sai na ce mai to me muka yi mata? Sai ce ni dai na ce kar ku fito. Na ce to mu dai tsakanin mu da ita sai dai Allah ka bi mana haƙƙin mu. To ta riga ta janye shi, ta ce mijinta ne shi kaɗai, duk ban wani ɗauki mataki ba. Ni dai ina rayuwa ta ni da 'ya'yana. In dai zai ba mu abu ma, in zai ba mu sai dai ya ba mu a ɓoye, baya bari ta sani. Duk abin da zai ba mu sai dai ya ba mu a ɓoye. Idan ta sani ta rinka zage-zage tana ita sai ta kashe mu, sai ta ɗau mataki. To muna cikin yin haka, ni dai duk ba mi ƙasa a gwiwa ba, ban kuma ɗaukar wani mataki ba, ban yi komai ba, kullum gaya Allah nake. To ta ce na cika gida da 'ya'ya, ya ma za a iya je ya auro ni in zo in kame mai haihuwa ina rurrutsa. To duk dai ba ma kula ta. To ana cikin yin haka, daga baya kuma sai ta kuma sa shi ai alafafar sai ya sake ni, sai ya sake ni. To bai sake ni ba, ta zo ta yi mana sharrin duniyan nan, ta ce wannan akai, wannan akai, ni duk ban san komai ba. To ana cikin yin haka sai gashi da watan azumin Ramadana ya zo ya soma ce min wai ai na mata kaza. Na ce ai na yi mata. Ya ce to idan ai ita yar gari ce, idan na sake ne ba daidai ba wallahi za a ci ubana. Sai na ce to ni kuma in dai akan ta ne, wallahi tallahi duk wanda ya taba ni, ni ma kwa zan ɗau mataki. Kawai ina rufe baki sai sa hannu ya ɗauke ni da mari. Na ce ni kada ka? Na ce to zan rama. Ya kuma sa hannu ya ɗauke ni da mari ina jego. To ni dai ban kula ba, haka na buga gida can Kano nake ga yan uwana, suka yi ta ca in ce inna lillahi, in koma gefe in zauna har sai na samu nutsuwa tukunna za su kuma kira na. Na ce to har sai da na samu nutsuwa suka kuma kira na, suka ji yaya ta baki na. To daga baya ana nan ana nan kuma duk dai cikin watan azumin da jaririyata haka ya zo ya same ni, shi ma ya ce wai ga abin da na yi mata. Na ce to wani me nake mata? Ya ce to za ta yi miki ƙarya ne? Ai ita ba ta ƙarya, matar shi ba ta ƙarya, ni nake ƙarya. Na ce to ya haka? To daga nan dai in gaya maka har makota suka shiga al'amarin, maza suka ce a kira shi in bai san sharuɗan aure ba na mata biyu, a kira shi su sanar da shi magidanta. Ya ce babu shegen da zai fito ya zo wa. To daga nan dai in gaya maka ya koro, ta ce har da 'ya'ya, ya koro 'ya'ya kamar mahaukaci, 'ya'ya suka fito duka suna ihu, wayyo mama, wayyo mama. Daga nan dai aka ina shiga gida ina shara, ita rinka dura wa iyaye na ashar, shi ma ya biye mata. Ni dai na tsuguna ina addu'a ta saboda zuciya. Kawai daga nan sai na ji shi yayo kaina da bulala, sai da ya faffasa min jiki. To na samu ni ma da ƙyar na tsere, kafin ka ce mai unguwa ta cika, aka ce mu zo ofis ɗinsu. Muka zo, shi ne fa aka samu dai aka ce to ya ake ciki? Ya ce eh shi ya min haka, yana ta zagin magidanta 'yan unguwa. To a nan dai kowa ya ce to ai mai uzuri, wannan mutumin dai gaskiya sai a hankali. To muna cikin yin haka dai muka samu muka dawo gida. To da muka dawo gida muka dai ci gaba da zama. To yau ta gayyato wa'annan su zo, ba mu da ikon in muka buɗe firji muka ɗan saka ruwa a ciki za mu sha, in ba fiye wata sai dai mu je mu iske ta zuba mana abu a ciki. Wallahi tallahi wani sa'in ba ma sani sai mu sha magani. Don wannan mata ganta da ido lokacin da ta ɗauko magani a cikin jikinta ta zuba mana a cikin ruwa. Amma ba mu da iko mi mai magana mu ce gashi ga muna kallon cuta zalunci, amma ba mu da bakin magana. Kullum gaya wa Allah muke, saboda ko mun faɗa ba mataki yake ɗauka ce ake ba ta ƙarya. To muna cikin yin haka dai ta zo ta soma sawa ya hana mu abinci. Ya zo ya hana mu abinci. Idan na tashi haka zan ja 'ya'yana mu fice. Wani sa'in buga 'yan uwana su turo min da kuɗi su ce in mu ci abinci, su dai sun fi son in zauna dan 'ya'yana. To muna cikin yin haka, muna haka, muna haka, in kwashi 'ya'ya lokacin ana tashin hankalin nan. 'Yan ƙauyuka na shigowa a lokacin fa ya so masa ni a gaba, wallahi sai na ban mai gida. Sai na ban mai gida. Har 'yan gari suna cewa ni ba ni da zuciya, ni na zauna wai son miji da 'ya'ya. Ki duba wannan wulakanci da yake muku, ke ba za ki tafi ba sai an zo an kashe ki, ko kin zo kin haɗu da matsalar da 'ya'yanki ba za su iya wannan ɗinki ba. Na ce ni ba za ku gane ba ne. Ni yau idan aka ce baka da uwa baka da uba, mijin nan kuma da shi ne na rayu.
Ya zama shine uwata, shine ubana. Tun ina tare da shi ne rashin iyayena duka biyun, babu wanda na je na iske gawa ko ɗaya cikin iyayena. Ka gani? To shi ne na riƙa. To yanzu yau shi ma ga yanda ya zo ya mai da ni. To na zo muna haka, kuma yan uwana duk mata ne, kowace na ɗaka, wa zai ɗauki raga makka? Ka gani? Kowa fa ta kai yake wannan rayuwa. To shine fa na samu ƴaƴana dai, ni dai ƴaƴana sai in samu in hana ciki na in ba ƴaƴana. Haka muka yi ta rayuwar mu. Sai dai in fita in wani, sai dare zan dawo ni da ƴaƴana. Muna cikin yin haka ranan nan kawai sai gashi ya zo min da daddare. Ina shiga ɗaki, wallahi ya tako kafa ya shigo ɗakin da takalmi, ya zo ce wallahi wai ban ce ki bar gidan nan ba. Na ce to idan na bar gidan nan ina zan tafi? Na ce kana kallon fa garin ga yanda yake, in na fita so kake a kashe ne? Ce eh. Na ce to idan ka bani kuɗin mota da kuɗin abincin da zan ci, wallahi cokali na ma ba za ka gani gidan nan ba. Sai ko ya zo gabana ya rinka cewa idan ne magana sai ya faffasa min baki, sai ya zubar min da haƙora, sai ya faffasa min jiki, wallahi sai ya kakkarya ni ya zubar. Ni dai ban magana ba, ina ba jaririya ta nono. Muna cikin yin haka kawai sai ya sa kai ya koma ya je ya zamansa. Dan da bulalar sama ya zo ya tsaya a gabana ya jira in magana, ya rufe ni da duka. Ya koma ya je ya zauna. To da ya koma ya je ya zauna, ni kuma na sa kai na goye jinjirata, na ce ‘ya'yan nan ku tsaya, don ranar ma wani abokinsa ne ya ba mu shinkafa rabin tiya, ya ce mu zo mu dafa da 1000. To shine yaran na ban musu abinci, na ce ina zuwa, na goye ɗiyata, na ce bari in fita. Na sa kai zan fita, yana ƙofar ɗakin mata a zaune tana gefensa. Na zo zan fita sai ce kina fita bakin aurenki. Sai wata zuciya ta ce ki fita, wata zuciya ta ce kar ki fita. Sai na ce to shikenan. Sai na dawo, sai da na dawo kawai sai ta tashi sai ta yo kan shi. Me yasa baka sake ta ba? Ai ni so ne ka sake ta don ubanta. Shegiya munafuka, ana korarta tana ƙi, mara zuciya. Kaza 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 kaza, babu irin wulakanci, har iyayena da suka kwanta dama sai da ta tozarta min iyaye. Na koma ɗaki ne zamana. Ita fa sai ya sake ni, ban dai kula ta ba. ‘Ya'yana suka dawo guda biyun nan maza, mama wannan mahaukaciyar da wa take? Na ce ku yi shiru, zagin yayi yawa, suka kulla ɗaki suka kunna waya suna ji. To daga haka shi kenan fa ya ce wallahi sai na bar gidan. Wallahi gobe zai tafi aiki, idan ya da iske ni sai ya kashe ni. To ka ji dalilin da ya sa wansaki washe gari na tarkata na waina, na kwashe kana, na miƙa maƙota, na tarkata ‘ya'yana, na saida abubuwan da zan saida. Na tarkata ‘ya'yana, haka muka ɗauka daga ni sai kayan jikinmu da jaririyata a baya. Yanda ka san 'yan gudun hijira mu ma haka muka yi. Muka tafi muka je muka tari mota har unguwanmu can Kano. Muka tafi.
Shi mijinki da ke da shi don asalin ina ne?
Eh. Duk 'yan Kano ne mu.
Dukkan ku 'yan Kano ne?
Da ni da shi duk 'yan Kano ne.
Aikin me ya kawo ku Sokoto da Zamfara?
Shi road safety ne.
Ok, har yanzu kuma yana aiki?
Yana aiki. Mun zauna Kebbi, Sokoto.
Duk kun zauna tare da shi?
Wannan ne Zamfara, eh.
Shekarar ku nawa da rabuwa da shi ya?
Yanzu mun yi shekara 2 da rabi.
To su waɗannan 'ya'yan naki cikin mai yawansu, su waɗannan 'ya'yan naki me ya dawo da su?
Mun tafi da 'ya'ya. Bayan na tafi da su na yi wajen wata 10 ba na tare da shi. Bai san ina muke ba, bai san ina makwancinmu ba, bai san cinmu ba, bai san shanmu ba. Muna cikin yin haka kawai sai gashi lokaci guda kwatsam ya kamo hanya ya zo da daddare, shi da ɗan uwansa. Ya zo ce a bashi 'ya'ya. Na ce ba zan bashi 'ya'ya ba. 'Yan unguwa aka haɗa aka ce ba za a bashi 'ya'ya ba. Su ma yara suka yi ta kuka ba za su bi ubansu ba. Ya ce sai an bashi 'ya'ya. To muna cikin yin haka sai hukuma suka shiga, Hizba suka shiga nan Sharaɗa nan Kano.
Kano.
Eh. Mutane dai aka shiga. To daga nan sai Hizba suka ce mu je washe gari da safe mu tafi Hizba. Da safe na tarkata 'ya'ya muka tafi ni da wasu yayye na haka mata ƙwaya biyu. To ko da muka je aka zauna, suka ce Maryam kar ki bashi 'ya'ya, dan mun san irin wa'annan kyasa-kyasan nan, idan uwa ba ta gida a ce wai uwan miji au mata ita za ta riƙa 'ya'ya. Suka yi ta gaya mana illar da ake wa 'ya'ya akan irin wannan. Duk aka karanto mai Kur'ani ne, suka ce gashi gashi gashi, ya ce shi fa bai san da zance ba, sai na bashi 'ya'ya. Kuma a lokacin kaga ai bai sake ni ba. To suka ce kar in bashi a to muna haka suka ce wani Adamu ka je kai shawara. Nan da kwana 2, ya ce sai dai a bashi nan da sati 2 saboda shi a Zamfara yake aiki. Suka ce to mun baka nan da sati 2, idan lokaci yayi ka dawo a kuma zama. Da ya kama hanya ya tafi kawai sai gashi ranar da za mu koma Hizba, a ranar ya aiko min da takardata ta waya. Text ya yi min ma ya ce ya sake ni.
Yau saki nan maki?
Ni yanzu aure ya ƙare, saki ne na uku, dama akwai biyu.
Kuma duk a nan cikin garin Zamfara gaskiya da igiya auren mu uku muka zo, duk a nan cikin Tsafe igiya auren mu guda uku ta ƙare.
Kuma before yawan kafin wancan auren bai taɓa sakin ki ba?
Kafin ya yi aure?
Eh.
To shi dai irin wannan kasan an ce kaddara ka, kuma shi idan jarabawa ka ta zo dama irin wannan ba ka iya kauce ta. Kuma ba wanda ya isa ya goge maka ita sai Allah da ya riga rubuta maka ita, shi zai baka sauƙi. To muna cikin yin haka dai shine fa ya zo kuma da ya ce ya sake ni, aka zo aka kuma zama manyan Hizba, malamai suka ce to abin da dai ba ma so shi ya faru, don haka a sama mata wajen zama da abinci.
Ma'ana ina nuhin kafin ku ya ƙara aure bai taɓa sakin ki ba?
Eh. Eh, to kafin ya ƙara aure ya yi saki. Shine na ce maka saki har biyu, ɗai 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 har biyu.
Ya sake ki sau guda.
Shigowar mu cikin Tsafe ko shekara bai mi bai so ma saki na.
Ok, amma duk shekarun da kun kai wacce ba bai taɓa sakin ku.
Duk zaman da muka yi garuruwan nan.
Shekarar ku nawa Tsafe?
A Tsafe? Eh, to gaskiya haihuwa ta dai shida, mun yi wajen shekara yanzu ya kai wajen 14.
Da aure da shi.
A cikin Tsafe. Eh, a cikin Tsafe.
Gaba ɗaya da auren ku zuwa yau shekara Shekara 17 da auren ku.
17. 17.
Ɗayan ki sauran manya da ƙananan duk suna ina?
Yanzu gaba ɗayansu yanzu akwai guda uku a can Kano. Mace ɗaya, maza biyu.
Ƙanana ne ko manya ne?
Eh, to akwai ɗan shekara 6, akwai ɗan shekara 4, akwai ɗan shekara 2.5. Ita ce wannan jinjirar da na fita da ita.
Su ƙananan dai ne a can tare da ke ya?
Eh, su ma sakamakon shi ma wannan azabtarwa ce yasa shi ma wannan ɗan ƙaramin ya koma, shi ma an ka aka ga jikin shi a lokacin nan kashe shi, shi ma daman ta ce sai ta yi. A haka ya koma hannuna.
Da ya kai maki da ya je koma Kano, kin ga abin da ya same shi. Ba ki yunƙurin ki dawo nan Zamfara ba ki ga abin da ke faruwa ga waɗannan 'ya'yan?
Ban yi yunƙurin wannan ba. Abin da ya sa ban yi yunƙurin wannan ba saboda me? Saboda mun riga ne a lokacin a gaban hukuma nan Hizba na ɗauki 'ya'yana na bashi. Su ma suka ce kan na bashi 'ya'ya. Ni kuma a lokacin nan saboda irin tozarcin da yake min a lokacin nan, idan ya tahi ca yake ni ce matsafiya, ni ce mashirkiya, ba ni ma da tarbiyyar da zan riƙe mai 'ya'ya. Ya ce a garin ma Tsafe idan na zo, wallahi tallahi 'yan Tsafe suna jira na sai sun kai ni ga hukuma.
Shi ya hana ki zuwa kenan?
A'a, ni ba shi ya hana ni zuwa.
A ma'ana ina nufin wannan abun shi ya hana ki zuwa.
A'a, abin da ya sa saboda ni na ɗaya kaga jayayya akan 'ya'ya ba shi da daɗi, na ɗaya kenan.
Haka ne.
Yau idan na ce na zo in ce ya bani 'ya'ya, mu zo mu yi ta takaddama muna tona kan mu asiri akan abin da bai dace ba, kaga 'ya'ya ba kyau jayayya kansu. Yasa ni dai na haƙura kawai ne ta gaya wa Allah. To sakamakon wa'annan 'ya'ya da suka zo hannuna, da babban ɗansa da ɗan ƙaramin, har cizo nan haka za ta kama wannan ɗan ƙaramin shekara 6 ta ciza, baka ga sawayen haƙoranta ba. Bakinsa nan leɓensa haka ya zo min da shi daga-daga. Jikinsa har bidiyo aka yi min a lokacin nan, jikin shi duk jini, ciwuka ne gaba ɗaya, babu inda babu shi ma inda kaga jikin ƴan uwansa haka shi ma nan ɗan ƙaramin yake. To muna cikin yin haka, muna cikin yin haka, ni dai na riƙe 'ya'yana.
A waɗannan ne ya labarin halin da suke cikin same ki?
To 'ya'yan dai gaskiya akalla ba ƙasa ba na kai shekara wajen 1.5 ina jan halin da 'ya'yana suke ciki. Daman sai da suka ce min to yaushe za ka rinka kawo mata 'ya'ya suna zuwa suna ganin uwarsu tunda ka ansa, sai caye min duk lokacin da aka yi hutu zai rinka haɗa ni da 'ya'yana. To bayan an riga tun da ya tafi da 'ya'ya gaba ɗaya, in gaya maka ban ƙara jin murya 'ya'yana ba, ban ƙara jin su ba, ban ƙara ganin su ba, sai yanzu da na zo na gan su gadon asibiti.
Ok, yanzu labari an ka baki ga halin
Ana gaya min halin da suke ciki, amma ban taɓa ɗaukan mataki in ce sai dai in kama hanya in je gidansu, in je in ce musu ga halin da 'ya'ya, kuma babu wanda ya taɓa takowa ya zo garin nan akan a zo a ga halin da 'ya'ya suke ciki. Ni ma ban zo ba haka, amma ina ta gaya Allah duk abin da ya fi zama alkhairi Allah ka zaɓa mana. In da wasu hannuna shine alkhairi, Allah kai zaka an san 'ya'yana ka damun da su. In babu alheri Allah ka haɗa kawunan su da mahaifinsu. Ubangiji Allah duk abin da yake zama matsala a kansa Ubangiji Allah ka magance shi. Allah Ubangiji ka bashi ikon riƙa 'ya'yansa. Allah ka ina dai ta addu'a akan al'amarin batun.
Yanzu da kun ka zo a nan asibiti kin haga halin da suke ciki, a kin ka jiya?
To, na ji babu daɗi, amma me sakamakon kafin na zo ɗin gaskiya ina tsananta addu'a. Addu'a nake yawan yi, ina gaya Allah matsalolina da kukana. To ita wannan a ranan ma da Allah ya bata ikon ta fita, shi ma ɗayan ɗan haka aka bugo ma aka ce ga nan ya kakkafe. Shi ma mai binta kenan ya kakkafe rana an kwashe shi bai da lafiya, sakamakon tana ta buga mai sanda a ka jini na tsartuwa.
To yaro dai sai ya so ma zama kamar zai zabtu, yana ta sumbatu, yana ta wasu irin surutai. To haka dai muka yi, ni dai dubban wannan ba, idan na ji haka dai zan ji na girgiza a lokacin nan. Amma idan na gaya Allah, wallahi washe gari sai in ji gaba ɗaya ma har wani ƙarfi nake ji. Saboda me? Duk abin da ka miƙa al'amarinka da Allah, Allah ya isa maka komai. Kai baka isa ka ɗaukar wa kanka mataki ba, wani bai isa ya ɗaukar maka matakin da Allah idan Ubangiji shi ya isa ya ɗaukar wa kanshi mataki. To muna cinyan haka shine fa na samu na ce to yau a zo a ce wannan, gobe a bugo min, jibi a bugo min, haka ko da yaushe cikin kirana ake a cikin Zamfara akan irin halin da 'ya'yana suke ciki. To abin da ya munana, Ubangiji Allah ba ita wannan yarinya ikon fita waje. Allah ba ta iko a ranar ta fita waje sakamakon azabtarwa da ake mata, ga fitsari da ake bata tana sha, an aka yi kashi bakin masai haka za a ce ta je ta wanke bakin masai da hannunta. To ka gani, ga yunwa, sai ai kwana nawa ba a ba su abinci ba. Yara gaba ɗaya duk sun lalace, ga babu araba, babu boko, itatuwa ne kullum dukansa ake da shi, tunda yanzu ga zahiri nan ai a jikinsu ya nuna. To muna cikin haka shine ranar dai na samu na ce ni dai kan yau dai in Allah ya yarda zan kama hanya gobe in tafi Zamfara. To shine kenan na kamo hanya, na biyo hanya.
Wa ya kawo su wannan asibitin?
Gaskiya hukuma ce da kuma 'yan gari.
Suna ga halin da kika suka
Gaskiya alhamdulillahi, saboda ranar da ita wannan ta fito daga gida, Allah ba ta iko ta zo gidan wasu abokan arzika wanda duk aka yi zaman mutunci da su. To wajen 12 ne ma lokacin na rana sai aka bugo min, sai na ɗaga waya, sai na ce da wa nake magana? Aka ce maman daɗi wance ce. Sai ta ce ga Safiya nan ta zo gidanmu. To a nan na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ina Safiya take, dan Allah ki haɗa ni da ita. Sai ta haɗa ni da ita, sai ji ne tana mama mama. Sai na ce na'am Safiya ta, Safiya ina kike? Ta ce mama ga ni. Ce wayyo Allah, mama ki taimaka min, mama, mama za su kashe mu, mama ki zo ki ɗauke ni mama dan Allah. Na ce Safiya ki nutsu.
To sai an kai da ita na asibiti.
To a nan ne ni na sa aka ɗauko ta tun da asuba, aka fidda ita daga wannan gida, na ce a kawo ta gidan wani malam Fazi, wanda su ma alhamdulillahi makota ne, an yi zaman arziki, kuma alhamdulillah suna tausaya tun farko neman halin da na shiga. To kuma su ma masu faɗa ne a ji a cikin unshiya, magidanta ne masu faɗa a ji, kuma suna da tausayi da imani. Alhamdulillahi rabbi, ba abin da zan ce ni dai al'umma Tsafe dai kan wallahi tallahi sai dai godiya. Ubangiji Allah isaka musu da alheri, Ubangiji Allah kuma ya shige mana gaba a cikin al'amuranmu. To a nan ne da na sa aka kawo ta da asuba. To ana kawo ta shine yan gidan suka gani, shi ma da kansa da ya gani kuka ya kama yi sakamakon halin da take ciki.
Shiwa?
Shi malam Fazi. To mutane dai kafin ka ce mai gida ya cika, unguwa ta cika, kowa dai wanda zai zo ya gani sai ya yi kuka ya zub da hawaye a cikin al'amarin. To mutane dai wasu suna ta cewa ai gashi ga, to a haka dai ake ta yawan buga min waya. To a ranar da na fito in ce zan taho ranar Alhamis, sai aka tsaida ni, aka ce kan na taho a wannan yanayin da nake, tunda kaga hanya zan bi, ni kuma na taho a gigice. To shine aka datsar da ni na kwana, da safe aka ɗauko ni aka kawo ni, na shiga mota na kamo hanya na taho ranar Juma'a kenan. To ina zuwa ran Juma'a na sauka a gidan. To ina zuwa aka ce ai tana asibiti.
Na asibitin. Yanzu kwanan ta nawa kan gadon asibiti?
Yanzu ranar Alhamis aka kawo ta. An kawo ta
Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, yau Laraba.
Yauwa.
Kwana bakwai.
Kwana bakwai.
Ko in ce yau, ko in ce shida. Kuna a wannan asibiti. Bayan an kawo ta asibiti.
Da a nan can Tsafe ne aka fara an sa mata jini. Saboda an dan so mai mata treatment haka akan al'amarin jiki.
Yanzu ita me ka damunta?
Yanzu haka akwai karaya a kafarta. Hannunta ma haka. To bayan nan kuma baya ga karaya a kafarta da hannunta, yanzu wannan kafarta ta kuma wannan bandejin da aka sa a kafarta, idan aka buɗe koko yanzu idan kuka gani hankalin ku sai ya tashi. Saboda ga jijiyoyi nan gaba ɗaya a waje, tarɗa har da ƙashi gaba ɗaya gashi nan da a waje. To gashi nan dai kafar.
Bayan ta hannu ne?
Bayan ta wuta ce take sawa a leda fiye wuta take ɗiɗɗiga mata a bayanta. Sai ta ce ta kwanta ta rinka ɗiɗɗiga mata wuta a baya. To da zarar kuma in ta tashi za ta wuce sai ta sa kafa ta murje wannan ciwon, ta take shi da takalmanta ta murje sai yayi jini. Wani sa'in kuma ta sa itace ta dukan ciwon har sai yayi face-face da jini. Don hatta kanta ma duk ciwo ne, tsutsa ke fita kanta. Suna cin wannan ciwon na kanta. Wannan kafar tsutsotsi suka rinka ci.
Sai da a unguwa dai aka samu wata wadda ita ce ma da ta Allah ya bata iko ta shigo gidan, ta zo ta ga halin da 'ya'ya take ciki. Ta buga ta ce, to kin ga halin da 'ya'yanki suke ciki, yadda kika san 'ya'yan mahaukaciya.
Da an ka zo na asibiti, hukumomi sun samu shigowa?
Hukumomi sun shiga.
Kamar wani ɓangare da wani ɓangare?
To, ɓangaren human rights sun shiga, civil defense sun shiga. To a taƙaice dai ma gaskiya har cikin gwamnati ma sun shiga al'amarin.
Na Ministry of Women Affairs sun shigo ko?
Eh, insha Allah.
A tun da kin ce inda yake aiki sun samu zuwa nan ne?
Na'am.
Inda yake aiki sun samu zuwa nan ne?
Shi kamar office ɗinsu?
Eh.
Eh, to akwai an kira ogan shi, an ɗan kira su dai haka dai.
Ina wadda ta mata aika aika?
Ita tana nan a tsare yanzu.
A ina?
Tana nan wannan ɗin civil defense.
Wurin civil defense. Yana nan, tana nan tsare. Ina mahaifinta yake shi yanzu?
Mahaifinta shi ma yana nan.
Shi yana nan, shi ma yana nan, yana Gusau.
Eh, yanzu ma yana nan Gusau.
Yanzu me kuke, me kike, menene fatan ki?
Yanzu shi a yanda yake cewa shi, to tun da gaskiya mutum ne na ce maka mai kula. Shi ma yanzu abin tausayi ne. Abin a taimaka mai ne. Saboda a halin da yake yana buƙatar taimako. A taimaka mana.
Sorry.
Yana buƙatar a taimaka mai da addu'a. Ya zama mahaukaci. Ya zama mahaukaci mai duk mutumin da yau yarsa tana gadon asibiti bai taɓa leƙowa ya zo ya ganta ba.
Sorry, ya haƙuri.
Shi ma maraya ne, bai da uwa bai da uba. Mu ne iyayen kanmu, ga zuri'ar da Allah ya ba mu.
Ya taɓa Bai taɓa ya taɓa haihuwa da ita yanzu haka?
mu takwas da shi. Bai taɓa haihuwa da shi ba ita ba. Mazan mu biyar, mata uku. Yana buƙatar shi ma addu'a da taimako. Don Allah a taimaka wannan bawan Allah saboda 'ya'yanmu. Yayin da Allah mu ne iyayen juna. Ba shi da uwa ba da uba, ni ma haka, kuma mun riƙe junan mu amana. Wannan baiwa Allah ita ta zo ta tarwatsa rayuwar mu. Wallahi baka gani ba yanzu haka ko gun zama ba mu da shi.
Kuma can da baya kuna da shi ya?
Ba mu da shi, haya yake yi a nan.
To Allah sauƙi.
Dan Allah a taimaka mana ga halin da muke ciki.
Allah sauƙi. Allah sauƙi.
Yanzu ya ce ba shi ba yarsa tunda ta tona matar shi asiri, kaga ku ai babu hankali a cikin al'amarin nan.
Subhanallah. Subhanallah. Sorry. San.
Ka kasance da tashar Mai Biredi TV domin samun labarai da ɗumi su da al'amuran yau da kullum. Tashar Mai Biredi TV, tashar faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, haɗi da faɗakarwa. Domin neman ƙarin bayani, tafi kai tsaye a babban ofishinsu da ke titin Bypass, saman Bene, Jarmaƙoranti Plaza da ke Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08069807496 ko kuma a 07067969643. Sai kun zo. Kai kenan.